Zan faɗa muku irin namijin da nake ra'ayi, nake burin mallaka a rayuwata, insha Allah. Allah ka cika min burina na alkhairi. Amma ku dai maza, na gaya muku, mata duk komai iri ɗaya ne, ku yi a hankali. Mu mata ya kamata mu ɗan bambance, saboda mazan akwai ɗan bambance bambance, kun fahimta? Ba iri ɗaya bane. Amma mu mata, kar ka ma dinga wahalar da kanka, komai iri ɗaya ne. So na farko dai ina son namiji dogo, ba na son gajeren namiji. To gajeriya, ni gajeriya, kai gajere, to ai abin ba zai, kun gane ai. So na biyu, ba na son farin namiji, na fi son baki. Eh, natural color ya fi ƙwari. So na uku, ina son namiji mai tsafta, a wanke can, a wanke nan, a goge can. Ba na son duguja da na kawo kaina na ji ah. Sannan na huɗu, ina son namiji wanda ko ba shi da kaya ya zama da yana wankewa, yana gogewa, still dai tsaftan da again. Sannan na biyar, ina son namiji mai haƙuri, mai kawaici, wanda idan ne maka laifi wannan abin yana raina. Ba na son namiji mai zafi wanda komai kai masa fa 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 bari ba wani irin ɗan ɗaga ƙafan nan. So ina son namiji mai haƙuri. Sannan na ƙarshe, na shida, ina son namiji ya kasance me to ka tsaya ka zuba min ido dan Allah. Ni kun ga irin wannan abun kunya nake ji. Ina ɗauko abu na tiryan tiryan kuma ka zuba min ido, lalle sai ka ji miye na ƙarshe. Ka ma sa na